Da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwana na cikin wannan gida, ina mana sallama da fatan alkhairi. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani babban bayani na ɓangaren tasarrafi. Insha Allahu za mu kawo muku bayaninsa a yanzu. Na tabbatar za ku ji daɗin wannan bayani da za mu yi insha Allahu. So idan ka tashi za ka yi wannan tasarrafi, abu ne mai sauƙi. Za ka nemi ƙwayayenka guda biyar insha Allahu. Za ka nemi ƙwan kaza da ƙwan tantabara, wasu kuma suke kiranta dabaru, da ƙwan zabo, za ka samu ƙwan kurciya da ƙwan talotalo. To ita dai talotalon da abin da na santa kenan. So idan ka samu waɗannan ƙwayayen guda biyar, sai ka samu maficinka na kaba, ba na roba ko na leda ba. Idan ka same su, sai ka je ka samu gidan tururuwa, sai ka yi haƙa, gashi nan za mu kawo muku shi, sai ka rufe wannan kamar yadda ka ga haka maficin nan da ƙwayan akai, haka za ka yi, nan ka sa uku, nan ka sa guda biyar, ko kuma gefe da gefe da tsakiya. Sannan idan ka sa, sai ka kawo farin ƙyallenka, sai ka ɗora a kai, ka samu turarenka na tufaful jinni, sai ka yayyafa a kan wannan. Amma tufaful jinnin gaskiya mu juye shi gaba ɗaya, saboda mafi akasari wasu suna ɗan sa turare ne kaɗan, wai idan aiki bai tashi ba a sake yin amfani da wannan turaren. To gaskiya kamata ya ce a sa turaren da yawa, saboda ƙarfin turaren shine abin da zai jawo rufanan da za su kawo wannan kuɗi insha Allahu. Idan aka yi wannan hakan, sai a mayar da ƙasar a ɗan tura a rufe. So amma ka ɗan samu wani abun ka ɗora a sama don kada ƙasar ta zuba kan wannan ƙyallen, sai ka rubuta wannan hatimin a kan wannan gidan tururuwar. Bayan ka sa waɗannan, ka sa wannan ka rufe, ka ƙyallen ka rufe, so sai ka bayan ka mai da ƙasar, sai ka rubuta wannan hatimi. Za ka ga a nan farko mimun ɗin farko an rubuta Ibrahim bin Umar, to wannan sunanka kenan za ka rubuta. Sannan a wannan mimun ta biyu kuma za ka ga an rubuta Ibrahim bin Umar, kaga nan Rasulillah ne, to ƙasa sai aka samu Radika. To idan ka sa sunan nan naka na Ibrahim bin Umar, idan haka sunanka, to nan ƙasa wannan ƙasan wannan ra'un ɗin sai ka rubuta abin da kake da buƙata, dukiyar ce, gida ne, mota ne, da dai duk abin da kake da buƙata, ko da aure ne insha Allahu. Idan aka yi haka, kaga gashi nan a sama za ga mun rubuta kafa 9,000 za a yi in Allah ya so yarda wannan wuridin da 99, kafa 9,099. Wuridin kuma gashi nan wata aya ce a cikin Suratul Kahfi ta almalu wal banuna zinatul hayatud dunya wal baqiyatus salihatu khairu inda rabbika sawabu wa khairun amla. So haka zaka yi kafa 9,099, amma ba a wannan gidan tururuwa ba. Idan ka rubuta, sai ka dawo gida ka yi zaman ka. Afuwan, ga wani hoto na ya shigo, amma ku yi haƙuri ban da shi don Allah. So idan ka yi wannan wuridi a gida, kuma ba a rana ɗaya ake so ka gama ba, sati ɗaya za ka yi, kuma ba za ka je gidan tururuwar ka haƙo wannan abu ba har sai wannan sati ya cika. Sai ka lissafa taran tara tara ka raba ta bakwai, to a kullum ga adadin da za ka ɗauka, sai ka yi wannan insha Allahu. In Allah ya so ya yarda, wallahi matuƙar an yi wannan wuridi daidai da daidai, kuma an yi kamar yadda muka faɗa, ƙwan dai za a samu ƙwan kaza, ƙwan tantabara, ƙwan zabo, ƙwan kurciya, sannan da ƙwan talotalo. Su ne ƙwayayen guda biyar, sai turarenka na tufaful jinni da farin ƙyalle. Idan kuma a farin ƙyallen kana ga wannan, idan a gidan tururuwa kana ga rubutun hatimin ba zai yiwu ba, sai ka rubuta shi ko da da tawada ko da da bairo a jikin wannan farin ƙyalle naka, sai ka rufa. Idan ka rufe waɗannan ƙwayaye, sai ka ɗauko wani abun ka ɗora a sama don kada ƙasar ta zuba a kai, sai ka da gida ka wannan wuridi naka na almaruwar bayan zinatul hayatud duniya. Haka dai za a yi shi kafa 9,099. Wassalamu alaikum.